أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا الداعي إلى جناته ورضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi 28 da watan biyar, watan Jumadal Ula, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 2446, wanda ya yi daidai da 30 da watan 11 miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam a wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wannan kuma shine darasi na 62 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. A satin da ya gabata mun kai ƙarshen Kitabul Libas, yau za mu tashi Kitabul Jihad. Wala Allah ya zamanto shi ne darasin ƙarshe ko kuma sati mai dawa in Allah ya ƙaddara, kasantuwar akwai kusan hadisi 30 ko 20 nawa? Darasi na 63. To darasi na 63 fa. Darasi na 63. To wala Allah ya zamanto darasin ƙarshe ko kuma darasin kusan ƙarshe in Allah ya kaddara. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kitabul Jihadi, in ji malam. Malam ce littafin da yake bayani akan jihadi. Idan aka ce ai jihadi da Larabci, ana nihin almashaqqa, wahala. Daga jahada yujahidu jihadan aw mujahadatan, masdar kenan. A ce jahadtu jihadan ay balagtu mashaqqa, na kai matuƙa cikin wahala. Amma a shari'a in aka ce aljihadu, to ana nihin shine mutum ya bayar da ƙoƙarinsa wajen yaƙar kafirai da makiya Allah da kuma azzalimai. Jihadi ba dole sai kafirai kaɗai ake yaƙa ba, a'a, hatta daga cikin musulman da suke zalunci ana iya yaƙar su. Haka kuma masu fashi da makami ba sa musu idanu ake ba, ana kallon su, ana yaƙar su. To jihadin nan kuma kashi biyu ne, ko ya zama to ta hanyar takobi ko ya zama ta hanyar karantarwa. Jihadi na musulunci da ake ɗaukar takobi yana kasantuwa ne ƙarƙashin jagora musulmi na duniya. Shugaba shi ke tsarawa ya ba da dama. Ni da kai ba za mu taru ba da fata fahimtar mu ce za mu je jihadi. Waye shugabanmu? Akwai buƙatar a samu shugaba na masu imani, akwai amirul mu'minin, akwai ƙa'idodi kafin a tafi jihadi. Sannan kuma shi jihadin nan fardu kifaya ne, idza qama bihi al-ba'd saqata 'anil baqi. Idan wasu suka yi, to wasu ba sai sun fita ba. Amma akwai wurare guda uku, in ji malamai. Akwai wurare guda uku wanda wajibi ne, fardu ainin ne ga kowa yake jihadi. Yanayi na farin, idan aka ce ga runduna guda biyu sun haɗu na musulmi da kafirai, to kuma sai ya zama to kana nan wannan wurin da aka haɗu, to a wannan wurin babu zancen ka ce ka juyo, kai kana cikin uzuri, babu uzuri. Kun fahimta? Kafirai suka kawo attack, kuma kai kana a wurin da aka kawo hari, to ba za ka ce ba a'a kai ma'azur ne, uzuri gare ka, ya zan wajibi kai ma ka tashi ayi da kai. Wajibi ne, fardu aini ne. Tserewa a nan na cikin alkaba'ir.
To ya cikin al-mubiqat, abin da ke halakar da mutum, Allah ya kare kare. Daka idan abokane guda biyu na abokanan yaƙi an fita yaƙin aka haɗu, dole sai kayi. Abu na uku, kuna cikin gari sai a zo a kewaye ku, a sa muku takunkumi, kafirai sun zo da niyyar yaƙar ku. To su sai maza su fita yaƙi, sai ka ce a'a, ai kai uzuri gare ka, ba wani uzuri, an kama garin ku yaƙi. Dole ka tashi kai difa'i ga ƙasar ku. Kare ƙasa addini ne kuma wajibi ne mutum ya kare ƙasa ta yi, wajibi ne. Huri na uku shine idan shugaba ya ce kowa ya fita, bai ya yi wa kowa ba, to wajibi kowa ya fita. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum firu fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya ala al-akhirah. Kaga kuskure ne a ce ga jihadi ka zauna. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. To kuma jihadi, wasu suka cewa jihadi, akwai jihadi wanda ba na takobi ba, shi kuma jihadi wanda ba na takobi kamar haka yake. Na farin, mujahadatun nafsi, ka iya yaƙi da kanka akan barin abin da yake sabon Allah. To yanzu ma shi ne babban jihadi da ya kamata kowa yi. Kai ka hana wa kanka sabon Allah, shi ne babban jihadin da ya kamata kowa yi. Allah ya ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Wannan mujahadatun nafsi wajibi ne, dole ne. Abu na biyu, wa shaytan, wajibi ne mutum ya kuma ma yayi jihadi tsakaninsa da shedan, ka kare kanka da wasu wasi da fisga da rudu na shedan. Abu na uku kuma fasikai, shine ka raba tafiya da duk wanda ke fasiki, kai jihadi. To me ake cewa jihadun nafsi? In ji malami suka ce jihadun nafsi shine ta'limu umurin dini, ta'limu umurin dini, ka karanci addini, to kai mujahadar rayuwarka. Dan a addini zaka gano abin da yake da kyau da abin da bai da kyau. Sannan kuma bayan ka gano, thumma ala al'amali biha, sannan kuma kai aiki da abin da ka sani. Sai abu na uku, sannan kuma ta'limuha, kuma ka koyar da ita. Ka sani, kai aiki, ka karantar. In kai wannan, kai mujahadatun nafsi. Shi kuma mujahadatu shaytan shi duk abin da yake maka wasu wasi ka tunkuɗe shi na rayuwar duniya da sauransu. Ina fatan mun fahimta. Amma abin da shafi jihadi ga na abin nan na fasikai, to shi mutum zai iya shi da hannu, ko kuma ta hanyar wa'azi, ko kuma ta hanyar ka kyamaci abin gaba ɗaya a zuciyarka. Su kuma kafirai, ko a zare takobi a je a gubza da su, ko kuma ta hanyar wa'azi a yi musu wa'azi su gano, kuma ta hanyar a ba su dukiya, ana ja musu, ana jihadi ta hanyar ba da dukiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. To kuma musulunci ya tsara yanayin da ake yaƙi, wallahi har yadda ake fita yaƙi sai da aka tsara. Ya za a je a gwabza da abokanan gaba, sai da addini ya karantar da mu matakai yadda ya kamata mu bi. Kuma waye kamata a kashe, waye kamata ba za a kashe ba, duk musulunci ya bayani, wanda za mu zo da bayanai akan. Daga cikin abin da Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yarda, lokacin da ya tura Yazid dan Abi Sufyan, da ya tura shi a matsayin jagora, sai ya ce ababe guda 10 kakkayi su, wanda Imam Malik ya kawo hadisin. Na farin, in aka je jihadi ba a kashe mata. In aka je jihadi, ko da kafira ce ba za ka kashe ta ba. Su wa'annan matan Allah ya ba su dama, ba za a kashe su ba. Ƙaramin yaro da bai balaga ba, duk yaron da bai kai munzalin balaga ba a kashe shi. Na uku, tsohon da tsufa yawa shekaru suka wa aiki, duk tsohon da shekaru suka masa aiki ba a kashe sa. Sannan kuma itaciya da take da ɗiya, ta yi ɗiya, ba a sare ta. Gida mazauni ba a rushe shi. Tumaki da akuyi ba a kashe su. Ina fatar mun fahimta. Tumakin da aka iske, kuka iske, ba za a kashe ba. Sannan kuma haka Raƙumma ba za a kashe su ba. Iccen dabino ba za a sare shi ba a tafiyar da shi ba, za a abun nan ba. Duka wa'annan ababen an hana a cikin yaƙi, kamar da Abubakar Siddiq ya umarci daga cikin sahabbansa. Mala ya ce al-hadithu thamin wa tis'una ba'da 300, hadisi na 398, an Abdullah bin Abi Aufa radiyallahu anhu, daga wani sahabi da ake cewa Abdullahi dan Abi Aufa, Allah ya kara masa yarda. Yace anna Rasulullahi, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fi ayyamihi allati laqiya fiha al'adu, a kwanakin da ma'aikin Allah ya haɗu da abokan gaba, makiya kafirai, intazara, a lokacin da annabi ya fita yaki, ma'aikin Allah ya ɗan jira hatta malat shamsi, har sai da rana ta karkata. Qama fihim, sai manzon Allah ya tashi ya nuface su. Kun ga dibara ta yaki, in dai za ku kai yaƙin to ku jira rana ta karkata, saboda kad a shiga cikin rana zai zama to akwai damuwa wasu bayin Allah. Faqala, sai annabin Allah ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, la tatamannu liqa al'aduwi, in kuna zama lafiya lau, kuna zaune kalau, kada ku yi fatar Allah shi kawo yaki. Kada ku yi fatar Allah shi kawo yaki. La tatamannu liqa al'aduwi, kada ku yi fatar haɗuwa da maki. Kada ka yi fatar ka haɗu da maki. Sharrin maki ka roki Allah ya kare ka da shi. Sai ce was'alullaha al'afiya, ku roki Allah rangwame, Allah ya rangwanta muku, ya tausaya muku. Ku roki Allah zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kaga musulunci bai karantar da yaki ba, darura take sa ayi yaki. Masu cewa wai ana laɓewa da musulunci ana jihadi, jihadist, sai a ce duka lebanti su san da jihadist, wannan ƙarya ne. Su san da musulman, ƙarya ne, ba musulmai ba ne. Musulunci bai karantar da yaƙi ba. Abinda musulunci ya karantar shi ne zaman lafiya. Ya za ka gano cewa musulunci bai karantar da yaƙi ba? A shekara 14 aka yi ana addini ba a yaƙi ba, sai a shekara ta biyu, shekarar da aka farlanta watan Ramadana, lokacin Allah ya musulmi izini su je su yi yaƙi. Shekara 14 aka yi baya ba taɓa yaƙi ba, ko kyashi ba aka shi ba musulunci. Abinda ake kira mutane shine su san waye Allah, su san addini. Ina fatar mun fahimta. To kaga ashe musulunci ba yaƙi ba ne. Sannan kuma baya cikin rukunin musulunci ba ai ko guda biyar baya ciki. Sallah, kalmar shahada guda biyu, sallah, azumi, zakka, aikin haji su ne rukunin musulunci. Baya cikin imani da rukunin imani guda shida: imani da Allah da manzannin Allah da littafan Allah da ranar tashin ƙarshe, ranar tashin kiyama, da kuma kaddara ta alkhairi ta shari, da wanne ne ta mai imani da Allah, imani da manzannin Allah, imani da littafan Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da inin alkiyama, da imani da kaddara ta alkhairi, baya cikin su. Ashe kaga inda wani gimshiki ne to da an sanya shi zaman to kowa ya tayi, amma inda darura ake yi, sai ce was'alullaha al'afiya, ku roki Allah zaman lafiya. Wallahi ba abin da yake zaman lafiya, dan in ba a zaman lafiyar ba, sallar ma gagara take yi, cikin ɗarɗar ake yi. Ina fatar mun fahimta. Sai ce amma fa idza laqitumuhum, idan har Allah ya kaddara kun hadu, kaddara ta Allah ta faɗo kun hadu da abokanan gaba, to fasbiru, ku yi haƙuri. Eh, fasbiru shine gishirin cin nasarar a duniya. Babban makami na cin nasara a kowane al'amari na rayuwa shine haƙuri. Duk duniya ba abin da za ka yi a duniya ba ka yi haƙuri ba wallahi, in har kana son ka ci nasara fa. Amma duk abin da kake so ka kai da cin nasara gare sa a rayuwa, to sai ka haƙura. Ba abin da yake zamuwa haka kai tsaye. Yanzu duk mai kuɗin da ka tsaya ka tambaya, wallahi zai baka labari irin wahalar da ya sha, irin dako da wacece da wacece da menene wanda ya yi a rayuwa. In ka tambaye malami sai baka labarin irin yawace yawacen da ya ta yi wajen karatu, irin yadda ya zauna da yiwa, irin yadda ya kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza.
Duk wanda ka tambaye shugaban ƙasa kafin ya zo shi sai zama ga irin wahalar da ya bi mataki kaza, yayi zama kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ba abun da ake yi ba ai haƙuri ba a rayuwa. Allah ya ƙara mana haƙuri. Yace fa idza laqitumuhum, in kuka haɗu abokan gaba, to fasbiru, ku haƙura, ku yi haƙuri. Wa'lamu, ku sani, annal jannata tahta zilali suyufi, cewa fa aljannar Allah ana samun ta ne ta hanyar ƙunar takubba, ma'ana ta hanyar gwamza ana samun aljanna fa a cikin jihadi. Sai ce thumma qala, sai manzon Allah ya ce, thumma qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake cewa Allahumma munzilal kitabi, ya Allah wanda yake sabkar da littafi, wanda ya sabkar da littafi, cewa da alqur'ani daga sama kenan ko, wa mujriyas sahabi, ya wanda yake kada giragizai, ya kada su, yake tafiyar da su. Ko aikin waye? Aikin Allah ne. Ba wani minister da environment da yake kula da wannan abun. Aikin Allah ne tafiyar da girgiji. Wa hazimal Ahzab, kuma wanda yake roshe rundunoni, ihzumuhum, ya Allah ka roshe su, ka tarwatsa su, wansurna alaihim, Allah ka babu nasara a gare su, akan su. Kaga irin abin da manzon Allah yayi addu'a. Wannan yana karantar da mu, wannan hadisi na karantar da mu ababe kamar haka. A wani barin shi ne dukkanin al'amari na rayuwa shi na da buƙatar, shi na da mu'amala da lokaci, ka san wani lokaci kamata ka yi shi. Duk abu na rayuwa to ka san a wani lokaci kamata ka yi wannan abun. Haraka ta lokaci, gestion de temps abu ce mai muhimmanci a rayuwa, ka kula da lokaci. Akwai abun da da safe zai fi, wani abu kuma da yamma da maraice zai fi, wani abu kuma sai da dare. To ka lura da abun da za ka yi, wanne ne lokacin da ya dace da yin wannan abu. Kuma ga manzon Allah sallallahu ya dibi lokacin da ya dace wa al'umma ta fita wajen yaƙi saboda tausaya wa al'ummarsa. Abu na biyu, makaruhi ne mutum ya ta fatar Allah ya kawo yaƙi. A'a, ba a fatar yaƙi, saboda baka san irin abin da zai faru ba, eh, baka san meye ƙarshen al'amarin ba. Kuma fatan a hita a yaƙi, fatan yaƙin wani abu ne na jiji da kai da kai, jiji da kai yana jawo jiji da kai, kana ganin kamar kai ka isa ka abin nan ne. To shi kuma Allah baya son mutane masu jiji da kai da alfahari. Kuma shi kuma jiji da kai yana kawo roshe al'amari na rayuwa. Duk wanda yake son ya tarwatse rasa tarwatse, to kan ya jiji da kai a rayuwa. Allah baya bari masu ji da kai. Sannan kuma roƙon Allah subhanahu wataala al'afiya, Allah ya kawo saukin al'amari, ya kawo lafiya, zaman lafiya. Ya haɗa dukkanin wani abu na al'afiya, afiyatul dini wa duniya wal abdan, ya haɗa abu guda uku. Lafiya ta addini, a samu ayi addini da kyawu, abota wa Allah yadda ya kamata, da kuma lafiya ta duniya, da kuma lafiya ta jiki. Kuma wannan yana ƙara nuna cewa a jihadi ana samun aljanna ta wannan ɓangaren, cewa duk wanda ya mutu a wajen yaƙi in har da imani a zuciyarsa to yayi mutuwar shahada. Sannan kuma ana nuna cewa fa dan annabi Adam sai ka zan mai haƙuri a duniya, musamman a lokacin haɗuwa da maƙiya. Akwai buƙatar sabati, ka tabbata, ka jure. Kuma wannan ba dole ba sai wajen yaƙi, haraka hatta neman kuɗi, malam sai ka zan mai haƙuri da juriya. Wani kilin ne zai faɗa maka magana da bata kamata ya gaya maka ba. Haka ne a karatu, ɗalibin ka zai gaya maka abin da bai kamata ya gaya maka ba, kuma ka haƙura. Ko malam ya gaya maka abin da bai kamata ya gaya maka ba, kuma ka haƙura. To akwai musamman ma idan Allah ya maka fatahi na rayuwa ta majali guda uku, ko ya zamanto ilimi ko mulki ko kuɗi, to kana da buƙatar ka zama mai haƙuri. Kai ya kamata kai haƙuri da mutane, ba su ya kamata su yi haƙuri da kai ba. In Allah ya baka abu uku, to kai ya kamata ka haƙuri da mutane, ba su ya kamata su yi haƙuri da kai ba. Idan Allah ya baka ilimi, to akwai buƙatar ka yi haƙuri da wanda suke tare da kai. Idan Allah ya baka kuɗi, Akwai buƙatar kai haƙuri tare da suke tare da kai. Idan Allah ya baka mulki, kai haƙuri da suke tare da kai. Sau da yadda kake kallon mutane, su ba haka suke kallon ka ba. Yadda kake kallon mutanen, wallahi ba haka suke kallon ka ba. Wasu mutanen dai kawai aka yi a ta rayuwa a rabu lafiya. Ina ba ta kun fahimta. Ba san ko kuna fata irin Hausar ba. Wasu mutanen a yi rayuwar da a rabu lafiya. Ba san ko kun fahimta ba. Sharri na rayuwa, sharri da makirce makirce, sai ka haɗu da su, ƙalubale ne ba sa kilguwa. Amma in kai haƙuri, to daman Allah yana tare da masu haƙuri. Haka Allah ya ce, kuka yi haƙuri, la yadurukum kaiduhum shay'a. In kuka yi haƙuri, duk makircin da za a kulla maka baya yi. Lokacin da Allah ya baka karatu, to dole sai ka yi haƙuri da mutane guda uku. Mutanen farin, sai ka yi haƙuri da ‘yan uwanka ɗaliban ilimi, malamai. Kun ja wannan faɗa? Idan Allah ya baka karatu, mutanen farko da za su fara ƙalubalantar ka a duniya su ne malamai. Ɗaliban ilimi ‘yan uwanka, to akwai buƙatar ka haƙura, ka jure, musamman idan Allah ya maka shuhura, to hasada da ƙiyayya da ƙeta da gilli za ta bayyana. To kuma a wannan lokacin sai ka tashi da azkar da ƙiyamun laili da azumin nafila da Allah ya kare ka. Mutane na biyu da za ka mata ka haƙura da su su ne awamu, gama garin al'umma, wanda ba su yi karatu ba, sai ka yi haƙuri da su. Wannan fa zai kira ka ƙarfe 2 na dare, tambaya ce gari, su yi rikici da mata ta ya sake ta. A ƙarfe 2 na dare zai kira ka. Wannan ma bifkin ka ne fa zai yi, bifkin ka zai shi ke da tambaya fa, amma zai bifkin ka. Ba zai iya sa kuɗi ya kira ka yi maka tambayar ba, sai maka flashing, kai ka kira shi don yi maka tambaya. Kun fahimta? Kaga akwai buƙatar sai ka yi haƙuri da irin wa'annan mutanen. To kuma sai ka yi haƙuri da masu kuɗi da masu mulki, don akwai fitina a wannan ɓangaren. Allah ya rufa mana asiri. Da haka abu na ƙarshe shine duk abin da za ka yi a duniya, kakka yi da baka yi addu'a ba a ciki. Duk abin da za ka yi, to ka dinga roƙon Allah alkhairinsa. Was'alullah al'afiya. Ga annabi ya ce, Allahumma ya Allahumma munzil alkitabi wa mujri as-sahabi wa hazim al-ahzabi ihzumhum wansurna alaihim. Kuma ana son wajen addu'ar kai rabi Allah kuɗi ba, ya Allah wanda ya saukar da littafi, wanda yake tafiyar da girgije, wanda yake roshe rundunar makiya, Allah ka rosa su, Allah ka taimake mu akan su. To akwai buƙatar ka iya salon addu'a da zaka roki Allah subhanahu wata'ala akai. Allah ya samu wani lafiya. الحديث التاسع وتسعون بعد 300، حديث 399، عن سهل بن سعد رضي الله عنه، daga Sahal dan Sa'ad Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, ma'aikin Allah yana cewa, ribatu yawmin fi sabilillahi, tsarin gadin dukiyar ko kuma gadin iyakar musulmi, kai gadin iyakar musulmi, ai musan iyaka ko? To mutun yayi gadin iyaka ta musulmi na wuni ɗaya, ka yi shi don Allah, ka je bakin daji don ka tsare musulmi daga sharrin makiyar za su shigo su da dukiyarsu da matansu da ‘ya'yansu, khairun min ad-dunya wa ma 'alaiha, yafi abin da zaka samu wajen Allah na lada, yafi abin da ke cikin duniya, yafi duniyar kanta da abin da ke kanta, yafi duniya gaba ɗaya da abin da ke cikinta. Ka tsaya wuni guda kacal don kare musulmi da dukiyarsu, ladar da Allah zai baka yafi abin da duniyar gaba ɗaya da abin da ke kan duniya duka. Sai ce wa mawdu'u sauti ahadukum fil min aljannati khairun min ad-dunya wa ma 'alayha. Wa mawdi'u sautin, as-saut shine bulala, wurin da za a bugi ɗaya daga cikin ku da bulala a kansa, matsayinsa a cikin aljanna, matsayin bulalar ɗaya daga cikinku a cikin aljanna, to khairu min ad-dunya wa ma 'alayha, yafi duniya da abin da ke cikinta.
Ba ma takobi ba, a'a, ba takobi ba, zafin bugun da za a yi maka bulala dan Allah to yafi duniya abin da zaka samu a aljanna, wurin da Allah zai sauke ka yafi duniya da abin da ke cikinta. Ka san dai bulala ta bugi mutum ba wani wuri ba da take ja ko? To sakamakon wannan dagon, to wurin da Allah zai bai mutum cikin aljanna wuri ne mai dimbin girma. Sai yake cewa warrauhatu yaruhu al-abdu fi sabilillahi aw al-ghadwatu, sammako da mutum zashi da kuma yammaci da mutum zashi. Daga ce ar-rauhatu shine yammaci, yammaci da mutum zashi a cikin hanyar Allah da kuma sammako da mutum zashi a cikin hanyar Allah, khairun min ad-dunya wa ma fiha, yafi duniya da abin da ke cikin ta a wajen Allah subhanahu wataala. Ma'ana mutum yayi sammako dan wani abu na Allah subhanahu wataala, ko wajen wa'azi ko karantarwa ko ilmantarwa, ka tafi dan Allah subhanahu wataala, to abin da zaka samu a wajen Allah yafi duniya da abin da ke cikin ta. Ina fatan mun fahimta. Wannan yana cewa mutum ya zage damtse yayi aikin alkhairi. Eh, Allah ya sa mu dace. A wannan hadisi ma'aikin Allah yana nuna muhimmanci da kuma falalar tsare dukiyar musulmi da mi da rayukansu. Saboda daga cikin abin da musulunci ke kira a kai, to akwai tsare rayuwa wajibi ne. Sannan kuma ana nuna cewa ashe duniya ba wata abu bace, duniya kaskantacciya ce in aka kwatanta da rayuwa ta lahira. A ce matsayin bulala inda za a ɗora bulalar a ce ya fi duniya da abu da ke cikin kashi, kasan duniya ba wata abu ce, ba wata abu bace ba. Sannan kuma yana falalar jihadi, jihadi nan ta tafiya karantarwa ko ta yaƙi. Yanzu ba a jihadin takobi. Abin da ya kamata malamai su mai da hankali a kai shine tashi a shiga cikin ƙauyuka a karantar da mutane addini. A nan nake jan hankalin kaina a matsayin na ɗalibin ilimi da ƴan uwa abokan ɗaliban ilimi da kuma malamai da duka baɗin mu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wani malamin da shi kawai wa'azi ne TikTok ne kawai ɗora kamera, shi ke ɗora maka ne kamera wa'azi cikin TikTok kawai shi kenan. Ga mutane cikin ƙauye ba su iya sallah ba, ba su iya arwalla ba, ba su iya wankan janaba ba, ba iya wankan gawa ba, ba wani abu da aka iya na ibada, kuma ya dawo cikin gari ya zauna sai alfahari da jiji da kai. Wannan kuskure ne. Akwai buƙatar malamai su dinga shiga ƙauye, kuma kaka jira wai sai alhaji ya ɗauke wani. Ka san abin da ya lalata malamai da ɗaliban ilimi, kullun jira ake wai sai wani mai kuɗi ya ɗauke wani da'awa. Kuma ba wani malamin da wuri mai kuɗi ke ɗauke da gidan shi ba, babu malamin da ake ɗauke da gidan shi ake ci da mai iyali, shi ke ci da kansa, amma aikin Allah sai an ci da shi. Ka jira da mutane. Wa'azi wa mutum ba zai sai an bashi kuɗi ba. Wa'azi ka ji ka ce Allah ya ce manzon Allah, kai ba ma sa'a bace kai Allah ya ka malami da Allah ya gana masa ayyuka dan tasha kana tasha kana iskanci. Nawa ka baiwa Allah ya baka karatun? Eh, nawa ka dubara kace da wayanka? Mutum nawa ka iske makaranta kun ka huce su? Suna da yawa. Allah ya ga daman ya baka, kuma ka ji haushin ka je ka banya wasu. Haka malamai a ji tsoron Allah a dinga fita daji ana karantar da al'umma. Amma kuma a nan su ba masu kuɗin dole sai su yi nasu, a waffarar da a samar da hanyar sadarwa abin da zai kai mutane zuwa dajin. Eh, wallahi za ku ga mamaki idan kuna shiga ƙauyuka, mutane ba san addini ba. Wallahi al'azim ba a san addini ba, tai ne ake yi fa kawai. Wasu wuraren in ka zo ka iske tun daga limakin gaba ɗaya har ma mun babu mai sallah, ba wanda sallah shi ta yi. Yanzu malamai sun dawo kawai sai raddi wa juna cikin TikTok, social media, kawai ka faɗa na faɗa, ka zagan na zage ka, shikenan kawai. Su jahilai suna can suna ba samu da ake ba. Allah ya rufa mana asiri. Kuma wannan abin da ya kashi ba wannan jama'a, wallahi azim duka masu wannan radda-raddan ko ina mai rantsewa da Allah a iya tawa fahimta bi saraha abin da na fahimta shi ba wani abu ne yake ja wannan kawai son duniya ne da son shuhura, son a saka kawai. Ya son kawai a san kai, a san ka ne kawai. Aikin banza ne in a san ka Allah bai san ka ba. Ka nemi sanayyar Allah shine mafi alkhairi a rayuwarka. Allah ya san ka shine yafi. In Allah ya san ka kowa ma kada ya san ka. Magana ta kare. Ka samu sanayya ta Allah Shi ke da ruwa, shi ke da aljanna da wuta, ba wanda ke da aljanna da wuta, ba wanda zai kai kafa aljanna ko wuta. Allah shi ke da aljanna, shi ke da wutarsa. Allah ya gafarta muna. Al-hadith al-400, hadisi na 400, ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, qala, yake cewa in tadaba Allah wa li muslim tadammana Allah liman kharaja fi sabilihi. Manzo Allah yake cewa Allah subhanahu wataala yayi alwashi, yayi alkawli, ya tanadar wa duk wanda ya fita, liman kharaja fi sabili, Allah ya tanadar wa duk wanda ya fita fi sabilihi a hanyarsa, la yakhrujuhu illa jihadun fi sabili, ba abinda zai fitar da shi daga gidansa sai dai jihadi daga kalmar Allah subhanahu wataala a hanyar Allah, wa imanin bi, kuma yana mai imani da Allah subhanahu wataala, wa tasdiqun li rabbi rasuli, kuma yana mai gaskata manzona, fa huwa alayya dhamin, shi akwai alkawali a kaina, akwai yarjejeniya. Allah ya ce wa na masa alkawali an udkhilahu aljanna, kai shigar da shi aljanna. Duk wanda ya fita daga gidansa, to Allah ya yi masa alkawali da alwashin a cewa in fa ya da sharadi ya fita ne a hanyar Allah, yana mai imani da Allah, yana mai gaskata manzon Allah subhanahu wataala, to Allah ya masa alkawalin aljanna. Ya ce au arji'ahu ila maskanihi, ko kuma in mayar da shi a gidansa, allazi kharaja min, wanda ya fita daga cikin sa, na'ilan ma nala, yana mai samun abin da ya samu, min ajarin na lada, au ganimatin, ko kuma ganima. Duk wanda ya fita a gidansa nan dai jihadi a tafarkin Allah subhanahu wataala, ƙoƙarin mutane su fahimci addini, ko kuma a yaƙi kafirai, ko a ilmantar da su. Yanzu fa ka duba irin yadda Kirista suke shiga garuruwan musulmi, suke jayo musulmi suna kiristantuwa, amma mu musulman ba ma shiga gun Kiristan mu jayo su. Ko kun baita? Musulmai ba sa shiga cikin Kirista da su jaye su, amma musu Kirista suna shiga cikin musulmi su jayo su, su zama fito kiristocin. To me yasa haka? Me ya kawo wannan? Me ya kawo wannan? Kaga ya kamata a ce mun falka akan, kuma alhamdulillah wasu daga ciki suna zama tare da mutanen kirki, suna fahimtar musulunci, wasu ta hanyar mu'amala da makamantansu. Ya kamata a ce akwai tsarin duk wanda ya musulunta wanda ba musulmi ba, alal aqall ai mai abu guda huɗu, alal aqall ai masa abu guda huɗu. Abu na farin, ai tsarin ga makaranta ta musamman da aka ɗauki malamai na musamman don ilmantar da sabon musulunta, a karantar da su addini. A ce tsawon wata 3 formation ce, diran turwamuwa wata 3 a yaye su, gwargwado abin da ya kamata mutum ya sani a musulunci ya an san shi. Ɗai kenan ko? Muna yi dan Allah? Ba a yi. Abu na biyu shine alal aqal galiban duk wanda ya musulunta cikin Kirista yana fama da ƙalubale na rayuwa, zaka gansa ko inda yake aiki a kore sa da makamantan wannan. To sai a ce akwai tsarin kuma abin da ya iya na aikin, to mu musulmi mu doke shi aiki da zai dinga mu dinga bashi albashin da zai kula da kansa. Kun ga zai koya ma ƴaƴanmu aikin da ya iya, saboda galiban su kuma iya aikin sana'ar hannu, haka ne? To sai su koyar da yaran mu sana'ar hannun, saboda kuma sanya musu albashi za su dogara da shi na rayuwa. Kaga an yi taimakakeniya. Abu na uku shi ne kuma sai mu bi hanyoyi ta hanyar su ta zayo jayo waɗanda su ba musulman ba ne. Ina fatan mun fahimta. Abu na ƙarshe da ya kamata a ce musulmi sun yi shine kyakkyawan mu'amala wasu, ya zama to ana kyautata mu'amala da waɗannan mutanen. To zaka duk wanda ya fita a wajen yaƙi, to Allah ya masa alƙawalin gidan aljanna, ko kuma Allah ya dawo da shi gidansa, ma'ana in ya mutu a can kenan ya mutu dina dan aljanna. Kun fata hadisi, in mutum ya mutu wajen yaƙi to ya mutu dan ina dan aljanna, ko kuma a'a Allah ya dawo da shi a gidansa ya samu lada mai ɗimbin yawa, sannan kuma ga wani abu na ganima ya zo da shi. Riba biyu da biyu kenan ko?
الحديث الحادي بعد 400، حديث na 401. Wali Muslim, Imam suke cewa mathalul mujahidin fi sabilillahi, misalin masu tsayuwa akan tafarkin Allah subhanahu wa suna ƙoƙari dan neman yardar Allah. Wallahu a'lam biman yujahidu fi sabilihi, Allah shine mafi sanin wanda yake jihadi dan shi. Shi yasa Allah ce i'malu fa sayarallahu amalakum, ku yi aiki Allah zai ga aikin ku. Eh, wallahi alazim akwai mutanen da kana ganin su ba kowa ba, na race da Allah sai an je kiyama kaga sun wuce ka shiga aljanna. Eh, akwai mutanen da kana ganin su ba wasu ba, ba gashi ba. Annabi da yake karatu a masallaci yake ce wa sahabbai dan aljanna zai shigo, hankalin sahabbai ya tashi suna ganin waye ya kamata ya shigo, ko Abubakar ko Umar ko Uthman ko Ali ko manyan manyan sahabban dai. Sai aga wani ba kawai ya shigo da takalminsa a hamata, ba wanda ya san shi, ba ma wanda ya san shi a Madina, can yake gehen gari, kuma dan aljanna ne ba. Kaga manyan kuma suna nan ba wanda ya san su, su aka sani shi ba a san shi ba. Shi yasa kawai kai dai kaga mutum, inna akramakum indallahi atqakum, Allah ya ƙara mutum tsoron sa. To da haka wanda misali wanda yake fita a wajen yaƙi taimako a hanyar Allah subhanahu wataala, Allah shine wanda ya sa masu yin taimako suke yin jihadi dan shi. Sai ce kamar sa'imil qa'im, kamar misali wanda halawa guda biyu ne, wanda yake azumin nafila da kuma wanda yake tashi cikin dare. Wanda ya hada abu guda biyu, ga azumin nafila, kusan azumin nafila ba mai yin azumin nafila sai mai imani. In kaga mutum yana nafila, azumin nafila, fashhad lahu bil imani. Na rantse da Allah munafiki ba zai iya ba. Na Ramadan ma ya karasa kafin a kare hannunsu a kai, to balantana na nafilar. In kaga mutum na kiyamul layli, shi ma fashhad lahu bil imani. Wa'annan abu guda biyu ba mai dawwama akan su sai mai imani. Allah ka arzuta mu da imanin nan, Allah ka arzuta mu da imanin nan. Kuma ƴan uwa, ga wata occasion ta zo, kun ga lokacin sanyi wuni takaitacce ne ko dare tsawo gare shi, mutum gajiya yake da kwanan ma yanzu, haka ne? Kaga azumi kuma babu wata wahala, zaka yi azumin ka baka wahala ba. To mu yi profite da wanga lokacin, mu yi aikin alkhairi. Ya ka dinga tashi cikin dare ko da raka'a biyu, ka samu hizibi biyu kana karanta hizibi huɗu, da duka hizibi minti nawa ne? 15 ka karanta hizibi, minti 30, awa guda ka tsayi awa guda. In ka samu wata guda kana tsayuwar wata guda, na rantsa da Allah ka yi masu kuɗin garin nan lada wajen Allah. Ka yi su tarin da za a basanya da kuɗin da suka samu, to ka yi su jari. Ko kuma ta a tara duk masu kuɗin garin nan, a tara kuɗin su guri guda, kai ka tsayuwar kiyamulai ta wata guda, awa guda, in dai dan Allah kai, in za a dora a ma'auni, da rantsa da Allah in za a yi inverse su koma kuɗi, wallahi ka yi su arziki. Kai kaɗai ka buge su. Kun gane maganar? Allah ya taimake mu. Sai ce wa tawakkal Allah al-mujahidin fi sabilihi in tawaffahu an yudkhilahu aljanna. Allah ya doki alwashi, ya doki alkawalin yauni, Allah ya doki yauni wa almujahidin masu tahiya jihadi a tafarkin Allah, in tawaffahu, in Allah ya amshi rayuwarsa a wajen jihadi, an yudkhilahu aljanna, Allah ya sanya shi aljanna. Allah ya doki yaunin wannan abun. Aw yarji'ahu saliman, ko Allah ya dawo da shi gidansa lafiya lau, ma ajarin, tare da lada, au ganimatin, ko kuma tare da ganima, ga lada ga ganima. Ana Abdullahi bin ana Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, qala ya ce ma min maklumin, ba wani wanda za a ji ma rauni, shine maklum al majruh, wanda za a juma rauni, ba wani mutum da za a ji ma rauni, yuklamu fi sabilillahi, da za a ji masa a tafarkin Allah subhanahu wata'ala, illa jaa yawmal qiyamati, fati sai ya zo a ranar tashin alkiyama, wa kalmuhu yadma, jimus tana zo da jini. Duk wanda aka jima a wajen aikin Allah, a wajen yaki, to in aka je kiyama zai tashi da wannan jimuwar a inda aka ji masa, jimuwar kuma tana zubar da jini. Al-launu lawmud dami, Launin jinin, irin launin jinin kawai. Warrihu rihul miski, amma kanshin da jini ke kanshin almiski yake yi. Ai wannan daraja ce ka tashi gaban Allah da jini na an ji maka wani saboda Allah subhanahu wataala. To kaga duk wanda ta hisata gidan mutane aka ji mai to shi ta saura gare shi. Shi dai wanda ta yi jihadi ake zance a nan. Kaga wannan falala ce da masu tahiya jihadi, kuma abin alfahari ne. Da ka zo kiyama kaga mutum da jimuwa, to wannan mutum an ji masa ne a wajen aikin Allah subhanahu wata'ala. An Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ke cewa ghadwatun fi sabilillahi aw rawhatun khairun mimma tala'at alayhi ash-shams wa gharabat. Abu Sa'id al-Khudri, Abu Ayyub al-Ansari ke cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ghadwatun fi sabilillahi, mutun yayi sammako a cikin tafarkin Allah wajen zuwa yaƙi kuma zuwa daga kalmar Allah ko wajen karatu da makamantan wannan, aw rawhatun, ko kuma yammaci, mutun ya yammata. Kasan akwai malaman da za su tashi su je wani ƙauye da marici, kaga malami ya sa littafi a wani ƙauye. Wallahi ni nan garin na san wasu malamai suke tafiya ƙauyuka suna karantar da al'umma. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ya tsare mutuncinsu da imaninsu, kuma Allah ya tsare zuriyarsu, kuma Allah ya karfafe su da mu gaba ɗaya, Allah ya sanya alkhairi a rayuwarsu. Mutum ya tashi ya sa littafi a ƙauye, ba a baka ko dala, ka buga mashin kinka ka je can, kowa ya zo da littafi ka biya mutane karatu, kuma ka taso ka dawo gidanka. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Na rantse da Allah ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ni na san wani mutum guda a nan garin. Kuma aikin alkhairi ne, dole a faɗa. Eh, dole a faɗa. A lokacin da sauran mu mun tsaya kawai sai wanka da sa da cikin ne da maturka. Yanzu ba a kuma malamin duk shirin da ya sai yayi hoto ba, duk shirin da ya sai yayi hoto. Sai an zauna a yi nasiha ta minti 5, wa za ka yi wa? Mutane na can ba su yi sallah ba. In dai da gaske ne, je kawai kai karantar mana. Maganar kinan fa. Eh, shi kenan kawai. Eh, kawai ka je kauye ka karantar. To tafiya akwai lada, wallahi akwai lada. Akwai malamin da ba zai bar gari sai je wani gari kawai ya sa littafi ayi muhadara a sauƙi, ayi daular littafin a sauƙi. Ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kai ni ba abu da na fahimta fa, kai Allah ma shi baka damar ka tafiya wajen wazi sai in Allah ya yarda kai fa. Eh, kun fahimta? Kama samu damar tafiya kai je kai wa'azi fa sai in Allah ya yarda kai. Allah ka yarda mu. Shi yasa zargin kawo mu nake mun bar ta yawa shi kauye, an bar tafiya kauye. Ruwan sanyi sun bata mutane kawai. Dole sai mota da sanyi da wace ta duka wannan sarfi, wannan abu da san duniya ne gare mu kawai. Allah shi ya yi muna. To sammako a cikin tafarkin Allah ko kuma yammaci a tafarkin Allah, abin da zaka samu a wajen Allah khairu min ad-dunya wa ma fiha, yahi duniya da abin da ke cikin ta alkhairi. Khairun mimma tala'at alaihi shamsu wa gharabat, yafi abin da rana ta fito kuma ta faɗi akan sama, na yafi duniyar kenan. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda, kala yake cewa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah na cewa ghadwatun fi sabilillahi, sammako a tafarkin Allah, aw rawhatun ko kuma yammaci, khairu min ad-dunya wa ma fiha, yahi duniya da abin da ke cikin ta alkhairi gaba ɗaya. Hadisi al-hadith al-khamis ba'da 400, hadisi na 405. An Abi Qatada al-Ansari, daga Abu Qatada al-Ansari Allah ya kara masa yarda, kale ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun fita tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ila Hunain, zuwa yaƙin Hunain. Wa zakara qissata, sai ya ba da labari. Fa qala, sai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa man qatala qatilan lahu alaihi bayyinatan falahu salbuhu. Duk wanda ya kashe abokin gabzawarsa a yaƙi, kuma yana da hujja ƙwaƙwara akan cewa shi ya kashe sa, to falahu salbuhu, shina da silkensa, tufafin da shi wannan kafirin yake sanyawa, to za a bashi shi a matsayin ganima, wasilahahu, da kuma dabbar da takobinsa, makaminsa, da kuma dabbar da ya yaki aka ya kashe akanta.
Kun fahimta? Wanda ana shajja'a sahabbai. Wasu saboda wasu akwai wanda zai zo tahiya yaƙi, kuɗin takobi ma bai da takobi ma sai an sai maiwa. Takobi sai an sai masa. Kuma yanzu dai abin da ke tsoro kai Allah ya rufa mana asiri. Wallahi manzon Allah yayi gaskiya da ya ce Allah zai yi juma, zai shari'a da malamai, kuma su kuma suna cikin mutum uku da za a fara sanyawa cikin wuta. Sai kai suke malami ya toshe milika kuɗi masu ɗimbin yawa, ya tara abin da ake cewa tarawa, kuma bai karantarwa, kuma bai mataimaka masu karantarwa. Sai ka wayo in ba za ka yi ba, ɗibi kuɗin ka bai wani shi ya ce ya karantar. Yanzu fa duk wanda ka tura a ƙauye ka bashi jika 100, ta ce suka kidan da wata 3 a samu ko da hizbi uku lahiyayye. Ɗaliba yi jihadi ba, ka ce kawai farillan sallah a iya sallah a aikace kawai da wankan janaba kawai shikenan buƙata ka dawo. Shikenan Allah ya rufa mana asiri. Qala ha thalasa, ma'aikin Allah ya faɗi wannan su uku. Alhadisu salisu ba da 400, hadisi na 406, an Salmata bin al-Akwahi, daga Salma dan Akwa radiyallahu anhu, Allah ya kara masa da qala ya ce atan nabi sallallahu alaihi ainu min al-mushrikin, wasu jama'a daga cikin mushrike sun zo manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa huwa fi safarihi, yana cikin tafiyarsa, fajalasa inda ashabihi, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya zauna a gun sahabbansa, ya tahaddathu, yana hira. Kaga wannan na cewa amma manzon Allah na zama da sahabbai ana bi ana hira. Thumma intafala fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam itlabuhu waqtuluhu faqatalatuhu falafadani salbahu. Thumma intafala, sai manzon Allah ya intafi. Aka ce annaflu a nan shine ƙari akan ganima. An zo an yi rabo, to sai a ƙara ma wasu, to sai manzon Allah ya yi ƙari. Sai manzon Allah ya ce wa utlubuhu waqtuluhu, ku nemo sa ku kashe sa. Faqataltuhu, sai na kashe sa. Fa nafalani salbahu, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wancan tawaga suka zo manzon Allah, annabi ne ya ce aje a kawo su a kashe, sai na je na kashe shi. Wani dan ainul mushriki, dan sa ido, tawaga ce shi kare kan tawaga ce, ai jasus kamar tawaga ne ko yanzu wanda za a turo dan leken asiri, ai matsayin al'umma yake. To shi dan sa ido ne da mushrikai. Annabi na so yana hira sahabbai, sai ya zo yana so ya samu ran sanya ma. Shi yasa akwai abin da jama'a sai ku yi haƙuri akai, musamman irin wannan lokacin da muke ciki. Daga ciki ana fama da tsadar rayuwa, musamman essence, abin nan man fetur ko a wannan ƙasar. Daga cikin abin da iko suka ba da dalilai cewa dalilin hana sayar da mai a hanya, duk da cewa ya kamata a yi tunanin ya kamata a wafarar da shi wa bayin Allah nagartattu, shine ana ɗaukar man ana kai wa 'yan ta'adda. Kuma labari ya zo ta hanya ingantacciya, akwai wanda inda Vincent litar jika 100 ake saida shi. Vincent litar 25, abin da duka duka in ya tsada jika 18 ne ke ko? Vincent litar jika 100, duk Vincent litar guda. Tsakaninka da Allah wa za a kaiwa? In ta'adda. Wa za a kawo harin kuma? Musulmai. To wa'annan mutanen irin su a shari'a kashe su ake kawai. Suna cikin ainul mushriki. E kashewa ake. Sai manzon Allah ya ce masahabbansa utulubuhu, wancan dan sa'idan aje a nemo sa, faqtuluhu, kuma a kashe sa. Salmata bin Akwa ce sai na zabura, faqataltuhu, sai na je na kama sa na kashe sa. Fa nafalani salbahu, sai manzon Allah ya bani kayansa, rigar da yake akai yake saye da ita ta yaki da abin da ya mallaka. Wa fi riwayatin, sai a wata riwaya fa qala, sai ba ake Allah yake cewa man qatala ar-rajula, waye kashe wancan mutumin? Fa qalu, sai suka ce ibnul akwai, ibnul akwa'i, dan Akwa ne. Fa qala, sai ya ce lahu salbuhu ajma, duk abin da wancan mushrikin yake da shi na riga ta yaki da takobi da abun kariya a miƙa masa nashi ne. Kaga wannan ana abin nan kimi, ana shajja sahabbai ko.
Al-hadith ath-thamin ba'da 400, hadith na 408, ana Abdullah bin Umar radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Umar Allah ya kara masa yarda, qala ya ce an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga ma'aikin Allah yana cewa idza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina, idan Allah ya tara mutanen farko da mutanen ƙarshe, yurfa'u li kulli ghadirin liwa'in, duk mayaudari za a daga masa tuta, duk mayaudari za a daga masa tuta. Fa yuqalu, sai a ce da si hadhihi ghadratu fulanin, wannan yaudar da kai mawani ce, ibn fulan dan wani. Duk wanda ya yaudara a duniya, in aka je kiyama to za a daga mashi tuta, tutoci kenan ko, ce wannan yaudarar wani ce da kai. Kaga abun kunya ne ka je gaban Allah da tuta ta yaudara, musamman kuma yaudara akan wanda ya amintu da kai akan jininsa, wanda ya yarda da kai, kuma sai ka bari a kashe sa, hada baki da kai. Misalin kana rundunar shugaban yaki, shugaban runduna ta yaki, sai a hada baki da kai a kawo farmaki a kashe ka dan dai a baka wani abu. Kusa ana zan yi haka nan ba? Eh, ana zan yin haka. Sai ga mutum yana fagen daga, soji misali yana cikin daji wata ɗaya, wata uku, wata shida, amma in abokanan gaba suka kawo musu farmaki a inda suke akan kinsu, to kuma sai sun kira babban birni an ba su izinin su ya su masu alba. Kaga wannan sakarci ne. Billahi alladhi la ilaha illa hu, inda ni a cikin nace da Allah ban jiran kowa, imma an uqtal wa imma an aqtul wa imma an uqtal, ko in kashe ko a kashe ni kawai shikenan. Ina kai kana can kana can kana sardan kai, ni na cikin daji, kuma sai ina kira ka bani wani izini? Ba wani izini. Shi wanda annan ya amfani shi shugaban, in ya ce kawai a tafi tahira ake kawai shikenan. To daka duk wanda aka aminta da shi kuma ya sanadiyyar zubanta jinin musulmi, to yayi yaudara a matsayinka na shugaba. Wannan musiba ce, Allah ya kare mu. Mu je ƙarshen babin sai mu kwana akai ko. الحديث التاسع بعد 400، حديث na 900 na 409، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، daga Abdullah dan Umar Allah ya kara musu yarda, anna imra'atan wujidat fi ba'd maghazi an-nabi sallallahu maqtulatan, wata mata a zamanin manzon Allah a wasu yakuka da ma'aikin Allah ya je, an tarar da ita a kashe. Ana tafe ne an kashe, bayan ƙare yaƙi ana bincike, sai aka gano ga wata mata kafira da musulmi suka kashe ta. Fa ankara annabi sallam qatalan nisa'i, sai ma'aikin Allah ya kyamaci haka, ya kyamaci qatalan nisa'i, a kashe ya'yan yara, ƴan mata, wasu biyan da kuma yara. Annabin Allah ya yi inkari, ya kyamaci kashe mata. Ba a kashe mata a wajen yaƙi, kuma ba a kashe ƙananan yara a wajen yaƙi. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma ba su kare ba, hadda ar-ruhban, malamai masu ibada, ba a kashe su, ba a kashe su aka ji cikin abun nan. Al-hadith al-ashir ba'da 400, hadisi na 410, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda, anna Abdurrahman bin Auf, lalle Abdurrahman dan Auf wa Zubair bin al-Awwam, da Zubair dan Awwam, shakayal qamala al-qamla, sun kai karar kiya, kusa kiya kwarkwata. Ai masu ta ko yanzu ai an rage wannan musibar. Eh, dawo me yake kata. To Zubair bin Awwam da Abdurrahman bin Auf sun kai ƙara, suna fama da ƙiya a wajen manzala sallam fi ghazatin lahuma, a cikin wani yaƙi da suka je. Farakhas lahuma fi qamisil hariri, sai ma'aikin Allah ya ba su dama, ya rangwanta musu game da sanya rigar alhariri. Fara'aituhu alaihi ba, sai na gansu, sai na kiyar akan tufafin, ma'ana tana mutuwa, kamar yana tana maganin wannan abun, alhariri yana kashe ta. Kun fahimta? Ai mun karanta baya cewa haramun ne namiji sanya tufafin hariri, riga alhariri. To su kuma suna fama da wannan matsalar.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ba su dama. Daman sha'ani na addinin musulunci, al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. In wuya ta yi wuya tana jayo sauƙi. To sai ya ce fara'aituhu alaihi ma, sai na gansu suna saye da wa'annan kayan. Kaga an rakhasa musu, babu laifi. Abinda yake haramun da ruwa tana iya sanya mutun ya yi shi. Cin maske haramun ne, amma in yuwa ta kai mutun yuwa, babu abin da za a ci, zai iya cin maske, babu laifi. الحديث الحادي عشر بعد الأربعمائة، حديث ندري هدو دا شاء، عن عمر بن الخطاب، daga Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, qala yake cewa kanat amwal bani nadir mimma afa Allahu ala rasulihi. Yace dukiyar Banu Nadir, Banu Nadir su ne mutanen da manzon Allah ya iske a garin Madina cikin Yahudawa, da Banu Nadir da Banu Quraizata da Banu Qainuqa. To Banu Nadir sun walwale alƙawarin su da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sun yi yarjejeniya da manzon Allah, ai akan su ne Allah ya sakar da suratul Hashar, ta sauka ne akan su. To ya ga ce ma afa'a alwafu nan ana nufin abin da dukiyar da aka samu ba a yi yaki ba, sai Allah shi koro dukiya ba a yi yaki ba. Kamar kai ne sai Allah shi kashe abokin gabarka, sai kuma ka haye matsayinsa. Kun gane? To dukiyar kafirai da ba a yaki ba, in ba a yaki ba kuma suka gudu suka bar dukiyar, to ta zama to dukiyar fai'i, ita ake cewa fai'i. To shi ne ke cewa dukiyar Banu Nadir mimma afa Allahu ala rasulihi, na cikin abin da Allah ya koro manzansa, mimma lam yujifil muslimin, cikin abin da musulmi ba su yi gaggawa ba, su yi tsere ba zuwa gare sa. Alaihi al-bakhil wala rikab, wanda ke saman doki da ma wanda ke tafiya a ƙasa, saboda su Banin Nadir suna cikin garin Madina ne, wata kusa da cikin Madina ne, duka yin Madina ce. To da aka abun nan sai kuma aka kore su. Wa qadhaf fi qulubihim ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin allati fa'tabiru ya ulil absar walaula an kataba Allahu alaihim al-jala'a la'adhabahum fi dunya wa lahum fil akhirati azabun alim ne ko muhim. Almuhim, gudu suka yi, sai suka bar garin, suka rurrushe gidajen, sai suka bar dukiyar. To sai mutum suka zo suka tattara wannan dukiyar, tana cikin fai'i. To Umar yake cewa wannan dukiyar tana cikin abin da ba a yi gaggawa ba, ba a tafi wajen neman ta ba, Allah ya kawo ta. Wa kanat li rasul sallallahu khassa, to kuma dukiyar manzo Allah ce shi kadai. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walir rasuli walidhil qurba. Sai wannan manzon Allah ya ga dama dan ma, amma ba gari ba wace balle a ce a raba ta. Mun fahimta? Eh, ba gari ma bace, a ta annabi ce khalisan shi kadai. Fa kana rasul sallam ya'zilu nafqata ahlihi sana. Manzon Allah yana bilan, yana tsara, yana keɓance abincin gidansa na iyalinsa tsawon shekara guda. Kaga wannan Allah ka tabda kai tsari na rayuwa, kai ka zauna kullum sai ka ba mace kuɗi har da babu ba, a ka tsara kawai, in an tashi sai ga abin da za a ci, har da ke da kuɗi kuma ka mata hisabi, shikenan. Amma an ga ta kullum sai ka bata, ka san akwai wani karatu da matan mu nan ta wasu ka doka, shine wai kuɗin karin sahiya. Wannan ba wajibi ba ne. Wani ihsani da mata suke, maza suke wa mata, amma na rantse da Allah ba dole ba ne. Abin da yake dole ka bata abincin ta ci. Sai kai sai ga maka, ga shinkafa, ga kuskus, ga bata iya dafawa, sai dai ka bata kuɗin tsabar azuba a dashi. Allah ya rufa mana asiri. Da haka annabi yana tara abinci shekara guda, yana kibin abinci shekara guda. Thumma yaj'alu ma baqiya fil qura'i, abin da ya saura na dukiyar kuma sai a sai dawaki da su. Alqura wasu nau'i da dawaki, wasilahi da kuma makamin ne, uddatan fi sabilillahi azza wa jalla, dan tanado abin da dan tanado a da aikin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga manzon Allah yana hidda dukiyarsa shi ma, tun alfai ina shi ne, kuma sai ya fida cikin tsaye tsaya. Kaga min babu aula malami in ka samu kuɗi kai ma kai aikin Allah. Eh, kai malamai ya kamata su dinga, ka san wasu ba su sadaka cikin malamai, wasu sai su kullum a ba su. Wannan kuskure ne. Eh, kai malami ka dinga hiddawa kana bayarwa, shine alkhairi, shine zaman ka lafiya gaban Allah subhanahu wataala. To kuma yana ganin lokacin ya riga yayi, anai kamata mu kwana.
In Allah ya yarda, sati mai zawwa za mu leƙe Umdatul Ahkam, darasi na 64 da yarda ta Allah subhanahu wataala. Muna fatan abin da muka karanta Allah ya ba mu lada. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.